Allah zai hore wa mutum abin da zai biya bashin nan take da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka to kaga ko wannan sirri ba a yi wasa da shi ba, dan ana yawan yi min ƙorafin bashi bashi da wanda ake wa barazana ma da ɗauri da sha'aninsu da shauransu irin wannan. Ala ayyi halin muna tunatar da masu bin bashin nan Allah a dinga ɗan ɗaga ƙafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a cewa rahimallahu abdan. Wannan kuma sha'ani ne na biyan bashi. Mutanen da bashi ya musu katutu suna so su biya, kuma wato abu yaƙi, an buga an buga, wataƙila su kuma masu bin bashi ma suna neman su fara matsawa, su fara takurawa akan bashin su. To insha Allahu tabaraka wa ta'ala, mai wannan damuwar kaya ya tsinke a gaban me ake cewa karin Hausawa. To in Allah ya yarda mutum ya zo ya buga wannan aikin, ana yin sa tsakanin magariba ne da isha ake aikin, kuma aikin yana da sauƙi amma kuma yana da ƙarfin ijaba. Da abin da suke cewa liman arada an yaqdiyallahu dainahu, wanda yake so Allah ya biya masa bashinsa, in yayi wannan aikin qadallahu dainahu fi sa'ati, Allah zai hore wa mutum abin da zai biya bashin nan take da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka to kaga ko wannan sirri ba a yi wasa da shi ba, dan ana yawan yi min ƙorafin bashi bashi da wanda ake wa barazana ma da ɗauri da sha'aninsu da shauransu irin wannan. Ala ayyi halin muna tunatar da masu bin bashin nan Allah a dinga ɗan ɗaga ƙafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a cewa rahimallahu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza qada, samhan idza iqtada, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Allah ya ji kan bawan da yake mai sauƙi in zai siya, mai sauƙi in zai siyar, mai sauƙi wajen biyan bashi, mai sauƙi kuma wajen idan zai bi bashi. To a dinga sauƙaƙawa, kada a dinga matsawa cewa ko a mutu ko a yi rai. Sannan kai kuma mai shi in ka samu ka biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maɗalul gani zulmun yuhillu irdahu, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Ta wurin bashin mai shi zalunci ne, yana halatta a ci mutuncinsa. To kada ka zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ka da azzalimi, idan ka samu ka biya wa mutane bashin su. Saboda haka wanda kam abin ya gagara, to a ɗau aiki irin waɗannan a ta bugawa a nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan kai sallar magriba, to bayan ka idar sai ka zauna a inda kai magribar. Idan ka so a inda kai magribar sai ka zauna kai aikin. In ka so kuma zaka iya tashi ka koma gida ko ka koma wani waje ka zauna. Abinda dai ake so kawai aikin a yi shi tsakanin magariba da isha, ba lallai sai a masallacin ba, ko a wani guri zaka iya yi, babu damuwa. An fahimta. To sai ka zauna sai ka Bismillahir rahmanir rahim ila fi Quraish ila fi rihlati shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai ka karanta ta yadda na biya ɗin nan da bismillah, sai ka karanta ta ƙafa 160, 160, 160. Haka zaka karanta da niyyar bashinka da ake binka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya maka shi. Wannan aiki in kai sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, da izinin Allah nan take Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi addu'arka, kuma insha Allahu zaka ga a cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya hore maka abin da zaka biya wannan bashi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma masu binka a kimsa musu haƙuri da juriya da wani zaka aminta daga duk wani tsoro da firgici da firgitarwa da ake maka na ƙoƙarin ko ɗaure ka ko wani abu. Allah da duk za a kawar da wannan, kuma Allah zai baka abin da zaka biya. Kai kuma in ka samu, kar kai son zuciya, kai maza maza ka biya. Ana abin da ya fara shigo maka to ka biya bashin insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.